Daga cikin Nasara akwai Tamim bin Aus Addari, wanda ana yawaita ba da labaran ƙarya gare shi ko? Tamimu Dari, wanda mutum ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkata da yin musulunci, kuma yana da wata ƙissa, ƙissa mai tsawo mai ban mamaki. Yana da ƙissa mai ban mamaki. Ya fito ne daga ɓangaren Falasɗin a cikin ƙasar Sham. Ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ne tare da mutum 10 daga cikin ƙabilar shi, shekara ta 9 bayan hijira, bi ma'ana shekara 1 ya samu tare da Annabi. Ya yi ma Annabi mubaya'a, ya musulunta, har ya baiwa Annabi wani labari mai ban mamaki mai cike da ban al'ajabi. Labari ne da Imamu Muslim ya zo da shi a littafin Sahih, hadisi na 7243 da 7244 da 7245 da 7246. Yana a Sunanu Abi Dawud, hadisi na 4325 da 4326. Tirmizi 2253 a Aljami, Ibn Majah hadisi na 474. Hadisi ne na Fatimatu bin Qais, wanda ta ba da labari cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an yi kiran sallah, aka taru a masallaci aka yi sallah. Ta ce, falamma qada salatahu, lokacin da manzon Allah ya gama sallar shi, jalasa alal minbari, sai ya zauna akan mimbari, wa huwa yadhaku, alhalin kasancewar yana dariya haka, yana girgiza kai haka, ga alama akwai labari kenan. Faƙala, ya ce, liyalzim kullu insanin musallahu, kowane mutum ya lazimci inda ya sallah, kada wanda ya tashi. Sun maƙala, sa'an nan ya ce, a tadaruna lima jama'atukum? Shin ko kun san dalilin da yasa na tara ku na ce kada wanda ya tashi? Ƙalu, suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su ne mafi sani. Ƙala, ya ce, to, inni wallahi ma jama'atukum li ragabati wala rahabatin. Ya ce ban tara ku don wani kwaɗayi ko wani abin tsoro ba, walakin sai dai na tara ku ne li'anna Tamiman Addariya kana rajulan nasraniyan. Ya ce na tara ku ne domin kasancewar wannan mutumin Tamim Addari, kamar yadda kuka sani, ya zamo mutum wanda yake Kirista, nasraniyan. Faja'a, ya zo mini, fa baya'a, ya yi mubaya'a, wa aslama, ya musulunta, wa haddasani hadisan, ya bani wani labari, wafaqa allazi kuntu uhaddisukum, ya wanda ya dace da abin da na zamo ina baku labari, anil masihi Dajjal, game da masihi ad-Dajjal. Don haka sahabbai sai kowa ya kashe kunne yana saurari. Annabi ya ce ban tara kunan ba face don wani labari da Tamimu Dari ya bani. Wani labari ne? Annabi ya ce haddasa ni, lalle Tamimu Addari ya bani labari cewa annahu rakibal bahara fi safinatin bahariya, sun shiga cikin jirgin ruwa, sun shiga cikin teku suna tafiya, ma'a 30 rajulan, tare da mutum 30, min Lakamin wa Juzamin, daga ƙabilar Lakam da kuma ƙabilar Juzam, waɗanda suke zaune a ainihin Falastin. Ya ce sai ainihin igiyoyin ruwa suka yi wasa da su, fala iba bihumul mawju shaharan fil bahari. Igiyoyin ruwa suka ja su, su jefa su can, su jefa suna har tsawon wata ɗaya, wanda a taƙaice saboda lokaci suka tuƙe zuwa ga wata jazira, island, wani tsibiri can tsakiyar ruwa, wanda waɗannan ruwan su ne Mediterranean Sea, wanda cikin waɗannan ruwan ne bakin gaɓar su ne adda magangamar ruwan nan guda biyu, marajal baharain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Wannan mu'jiza ta Alƙur'ani, ruwa ga masu gishiri ga masu daɗi su haɗe guri ɗaya amma ba su motsi ba. Idan ka yi nuta can ƙasa ka ɗibo na gishiri, idan ka taso sama kuma ka ɗibo ruwa masu daɗi. Haka na kamar Dead Sea da na baku labari, teku ne wanda babu koda ƙwaya halitta ɗaya a ciki, ba a taɓa ganin koda kifi a cikin shi ba.
Wanda ya sha ruwan shi zai mutu. Babu kwaɗo, babu kifi, babu wata halitta wadda take rayuwa a ciki. Sa'an nan gashi da ruwa babbaƙo, sai dai kusa gare shi kuma akwai iska mai matuƙar daɗi. Wuri ne mai matuƙar sha'awa, wanda yanzu haka ma akwai gidaje da hotel-hotel da aka gina nan, waɗanda ake ta ainihin zuwa ana buɗe ido ana shan iska. To waɗannan ruwan kuma suna da alaƙa da ruwan da suka yi Habasha na gulbin Maliya da ake kira Red Sea. Abin da ya linkin nasu ya haɗa su ana kira shi Suez Canal, wanda ya ratsa ne a ainihin ɓangaren Egypt. So waɗannan ruwan a cikinsu ne suke tafi, jirgi ya yi wasa da su, sai ga su ya jefa su a cikin wani tsibiri, wanda yanzu haka akwai tsibirra ɗaiɗaiɗai sama ga tsibiri 30 wanda yake cikin waɗannan ruwan. To a ɗaya daga cikin tsibirun nan ne suka ga abin da suke gani. Yace suka iso bakin wannan tsibirin haisu ta garubu shamsu, lokacin da rana take faɗuwa. Yace suka zauna kusa ga ainihin wannan jirgin nasu, fadakalul jazira, suka shiga cikin wannan ainihin abin nan, wannan tsibirin. Falaqiyahum shay'un ahlabun kasiru sha'ar, sai ku ga wani abu, wata halitta ta haɗe da su, mai yawan gashin gira, sa'an nan mai yawan gashin kai, wadda ba ka iya gane gaban kai bisa ga baya. Idan ka duba sai ka zagayo shi, baka sai ina ne gaba, baka sai ina ne bayan kai ba. Halitta ce mai matuƙar ban tsoro. Suka dubi wannan halittar mai yawan gashi, ko ina jikinta gashi ne, ga ta da ban tsoro, gashi tsakiyar teku cikin wani irin tsibiri, cikin hakukuwa da itace, inda ba su taɓa zaton cewa suna iya zuwa wannan gurin ba. To ashe Allah ya kawo su ne domin wani dalili. Sai suka yi ta maza, faƙalu, suka ce, wai laka ma anta, kai can ka kai wancan abin, kai wane ne? Suka yi ta maza. Ƙala ya ce, ana jassasa, ni ne jassasa. Ƙalu suka ce, wamal jassasa, to menene kuma jassasa? To ashe ba ko namiji ba ne. Ƙala sai ta ce, ayyuhal qaum, ya ku wa'annan mutanen, in talaqu ila hadha rajul fi dairi, ku je zuwa ga wancan mutumin da yake cikin wancan ɗakin da kuke tsinka na ibada. Ba labarin jasasa ya kamata ku tsaya ɓata lokacin ku akan shi ba, akwai abin da ya fi shi muhimmanci. Ku je can cikin wancan ɗakin na ibada, akwai wani mutum yana jiran ku. Fa innahu ila khabarikum ashwaq, domin ku ya fi kwaɗayi ga labarin ku bisa ga komai. Bayanan da yake so ya nema gare ku sun dame shi, ya fi kwaɗayensu bisa ga komai na duniyan nan. Ya ce to lokacin da ya faɗa muna haka, ya ce sai muka shiga cikin tsoro. Anya ko ba shiɗaniya ba ce, ba matar Iblis ba ce? Suna mamaki. Ya ce dai to, amma sai muka tafi. Fada kallar daira, muka shiga ɗakin ibadar. Fa iza fihi a azamu insani ra'ainahu qaddu, sai gashi a ciki mun ga wani mutum mafi girman mutanen da muka taɓa gani da ɗai